Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. ‘Yan uwa mata masu kallon mu a ko'ina zagayen duniyan nan, yau Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shirin naku, shirin Dausayin Mata, domin tattaunawa akan gudunmuwar da kuke bayarwa akan sha'anin rayuwa ta yau da kullum. A yau kuma mun gayyato Malama Aisha Magaji Yakasai domin mu tattauna akan alaƙa ko kuma abuta tsakanin mata su junansu da junansu. Menene wannan abutar take nufi? Sannan wane irin manufa ko mahanga za mu dubo akan ita wannan abuta ko kuma mu ce sadaka? Sannan wace irin rawa take takawa? Sannan miye mahimmancinta? Sannan miye dalilai da kuma turbobin da za a ɗora ita wannan abuta ɗin a kanta? Domin shi mutum da Allah ya halicce shi a duniya ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba face ya rayu da aboki domin ya sanar da shi farin cikinsa da kuma baƙin cikinsa, domin ya sassauta mai sha'ani na yau da kullum na rayuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyato Malama Aisha. Malama Aisha, da fatar kina tare da mu.
Eh, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina tare da ku malam.
Amin wa alaikum salamu. Na'am. Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, barkanki da shigowa shirin kuna Dausayin Mata domin ke ma ki ba da taki gudunmuwa dangane da abuta ko kuma alaƙa tsakanin mace da abokananta, matar aure ce, yarinya ce ƙarama ko kuma babba. Sannan menene wannan abutan take ƙarawa? Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa masu sauraro na barka da warhaka, kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sada mu a cikin wannan shiri namu na Dausayin Mata.
Na'am.
A shiri ne kamar yadda malam ya faɗa wanda yake tattauna ƙadiya wacce ta shafi mata. To a wannan shirin malam ya yi magana ya ce za a tattauna akan abokantaka, wato sadaka kenan ko me tasirin sadaka.
Na'am. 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 Eh.
To kamar yadda malam ya tambaya ya ce menene ita abokantaka.
Na'am.
Aboki dai shine wani mutum wanda za ku kasance tare.
Na'am.
Kasance tare in sha duk abin da ya same ka kamar ya same shi.
Na'am.
Duk kamar baka da lafiya zai zama kamar shi ma bai da lafiya.
Na'am.
Idan kana cikin wani halin farin ciki shi ma yana cikin halin farin ciki.
Na'am.
Idan yana cikin halin baƙin ciki shi ma kai ma shi ma abokin yana cikin halin baƙin ciki. Haka dai shi wannan shine ta'arifin aboki.
To, ina ta samo asali ita sadaka ɗin, malama?
Eh to malam, ai a addinin musulunci sadaka ta samo asali idan muka koma tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ai cewa ake ashabu ko cewa ake sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Yana da abokanai. Na'am.
Yawwa. To ashe kenan ya sa a
Matansa fa? Matansa su ma, da yake ɓangaren na abuta tsakankanin mata ne da su 'yan uwansu, mun ji cewa annabi, na'am.
eh ai kana magana kace a ina ta samo asali.
Ta samo asali, na'am.
To kaga ko wannan idan muka danganta kaga ai akwai wannan sadaka kenan ita tun daga addini yawa ta samo asali tun ga daman wani menene mahangan mu ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya cewa ake fa ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu.
Ta samo. Na'am. Shari'a. Na'am.
To mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sadaka, saboda haka kenan halal ce ayi sadaka.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. To ko matansa sun yi sadaka su ma kansu?
Ai ba Malam Yusuf, ba yadda za a ce wai mutum ya faru a duniya ya ce wai bai yi sadaka ba, gaskiya babu. Kamar za ka ga kamar ma mutum kamar bai cika ba idan har ba shi da aboki.
Na'am. To irin mutanen da ake samu waɗanda ba su da abokai, wani kira za ki yi a gare su cewa ya kamata su samu abokai, rayuwar duniya ba za a yi ta haka ba, za ta zamo kamar abinci ne ba gishiri ko miya ba gishiri?
Shi yasa ma a cikin yawwa, shi yasa ma lokacin su kansu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ai aboki shi yasa ma ko kishiya ai ake kiranta abokiyar zama.
Na'am.
Da yawa malamai suke cewa a daina cewa kishiya, a ringa cewa abokiyar zama.
Na'am.
Ai abokiya ce ta zama wadda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ku da ita. Shi yasa ma ko a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai a cikin matan nasi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai zaka ga wa'annan sun fi sadaka da wannan, wannan ta fi sadaka da wannan, haka.
Haka ne, haka ne.
Yawwa.
Idan mata suka zan biyu ko uku ko huɗu, to zaka ga ɗayan ta karkata ga ɗaya, ita kuma wannan ta karkata ga wannan.
Yawwa. Yawwa, ɗaya Haka zaka ga to duk wannan sadaka ce, haɗuwar jini ce.
Na'am. Na'am, kenan dai duk inda aka sami mutum, duk inda ya samu kansa, dole ne sai ya samu aboki wanda zai rinka rayuwa da shi, ya sanar da shi abin da yake damuwarsa, in na khairi ne, in na sharri ne.
Ai wato ai shi yasa ma saboda muhimmancin sa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin waccan ayar ko cewar aboki da aboki wanda har in dai ba wai masu a cikin ƙaunar Allah ko kuma a cikin biyayya Allah suka haɗu ba.
Na'am.
To yau
Ma'ana ba a ɗora ita wannan abutan akan ƙaunar Allah da manzansa ba, ba a ɗora ta akan wannan turbar ba.
aiwa shine yake cewa al-akhilla, aiwa akhilla ta yau, aiwa ai zuwa dai ƙarshen aya idan ban ba aiwa illal muttaqun, aiwa to iya nan illal muttaqun idan ka duba zaka gani kenan ashe abu ne mai muhimmanci, tunda har Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Qur'ani cewar abokanai, abokanan juna ta ba'aduhum ba'd ta, wato sashin su sashin su ma'abu yawwa.
Yawma izin. Na'am. Eh, al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Na'am. Na'am. Eh. Sashen su, na'am. Yana son, na'am.
Sai dai me Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai illal muttaqun za su yi rinakekeniya, sai wanda suka haɗu dan Allah kuma takawa ta haɗa su. Kenan ashe abu ne mai mahimmanci a addini ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani a cewar ga sadaka, ashe akwai ta. Eh, sannan maganar da ka faɗa cewar me za a jawo hankalin a wayanda ba su da abokanai a su yi abu.
Waɗanda ba su da abokai domin rayuwa ba za ta yi kyau ba idan ba tare da aboki ba, domin shi ne idan ka shiga wani yanayi zai iya baka haƙuri ka haƙura, ko zai baka shawara idan kana waɗansu abubuwa waɗanda ba su da kyau. Wataƙila ma wani aboki idan ya ba abokinsa shawara ta fi tasiri akan wani malami ya masa wa'azi ko ya mata nasiha, ko kuma iyayensa su yi masa magana ko mahaifiyarsa ta yi masa magana, sai ka ga an fi jin wani lokaci, ba dukka ba, an fi jin maganar aboki ko kuma abin da aboki yake so ko kuma yake ra'ayi, aboki ya fi karkata a kansa ko da ba baya so shi wannan abokin.
Wallahi wannan maganar da ka yi Malam Yusuf gaskiya ne.
To.
Ai idan muka duba hatta da auratayya, ai sadaka ce baina zauj wa zauja.
Na'am. To.
Sadaka ce Malam Yusuf, saboda me duk in dai har shi yasa duk wani in dai har ma'aurata suka ɗauki junansu sadaka, yawwa zaman auren aka ɗauke shi sadaka, zaka ga to mace ba ta ɓoye wa mijinta me take ciki.
Na'am. Eh. Zaman auren cewa abuta. Na'am. Na baƙin ciki ko na farin ciki.
Haka shi ma baya ɓoye mata me yake ciki.
Eh. Na'am.
To kaga idan aka duba wannan zaka gane cewa ashe kenan zaman aure ma akwai sadaka a ciki.
Na'am.
Sannan maganar ka ta cewa aboki yana da tasiri.
To ya kamata ki ɗan yi kira a nan sauran 'yan uwan mata su san cewa auratayya su ɗauke shi matsayin abuta ne, ba wai matsayin zama ɗaya ba ne. Idan suka ɗauke shi matsayin abuta, to za su girmama wannan abun, za su ɗauki cewa lalle abun ba da shawara ne, ita mace ga miji, shi ma miji ga matarsa, ana ba da shawara sannan ana amince ma juna saboda kada a samu matsala.
Gaskiya ne kamar yadda na faɗa Malam Yusuf, shi yasa duk zaka ga duk mijin da ya ɗauki matarsa ƙawa ko abokiya, kuma duk matar da ta ɗauki mijinta aboki, to wallahi zaka ga gidan nan ana zaman lafiya.
Na'am. To.
Saboda ba za ta rufe mai komai ba, shi ma kuma ba zai rufe mata komai ba. Kai hatta za ka ga wasu wallahi ko da a ce ita kaɗai ce ba ta da kishiya, idan ya tashi mata kishiya saboda tsabar sadakar da suke tare da ta kullu tsakaninsu, ba bai rufe mata ba, zai gaya mata, zai ce kaza kaza kaza, eh, ba za ta damu sosai ba, duk da wannan a gira wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya dasa a cikin zuciyar mata, amma dai har in sun ɗauki wannan sadakar za ka ga bai fiye cin ciwo mata tuwo a ƙwarya ba in dai har sun ɗauki wannan abin a sadaka.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, ba za ta damu sosai ba. Sanannen abu ne, eh. Na'am. Eh. To.
Haka shi ma namiji idan ya ɗauki wannan abin sadaka, za ka ga bai fi ci masa tuwo a ƙwarya ba.
Na'am.
Duk abin da yake kawo matsaloli a gidan aure, ita mace ba ta ɗau mijinta abokinta ba, shi ma namiji bai ɗau matarsa ƙawarsa ba.
Mm. Mm. Shi ma mijin. Mm. To yana da na'am.
Menene ƙawa? Ai me ake nufi da ƙawa? Duk abin da ya same ni zan gaya miki, ki bani shawara. Ke ma duk abin da ya same ki za ki gaya min in baki shawara.
Na'am. Mm.
In kuma duk abin da ya same ki na zafi ne, ni ma ya same ni.
Mm.
Idan abin da ya same ki na daɗi ne, ni ma ya same ki.
Mm.
Shine sadaka. To akwai sadakar da tafi miji da mata, malam?
Babu, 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 babu.
Babu. Shi yasa da za mu ɗau wannan, mu mata za mu ɗau wannan a sinadarin mai aiki da shi, wallahi za mu huta wa ranmu.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh,
To sauran 'yan uwa mata suna ji, waɗanda suke aure da kuma maza, mu kamar mu ɗauke su matsayin cewa abokanai ne, a mu ba su shawara, su ma su ba mu shawara. Abin da ya same mu ya same su, in na farin ciki ne, in na baƙin ciki ne, gaba ɗaya. To akwai ita abokantaka ɗin nan tana da waɗansu sharuɗɗoɗa waɗanda aka shata ko kuma waɗanda ake hangowa na ga wanda ya kamata a yi abuta da shi, ga wanda bai kamata a yi abuta da shi ba. Wanda za a yi abuta da shi ya kamata ya zan yana da sharuɗa kaza, yana da kaza, yana da kaza, ko tana da kaza, ko sai mai kaza, ko sai mai kaza, ko a haka take kawai dai za a ɗora ta akan haka, ƙauna ce.
gaskiya ba wai an barta, ka san addini ba abin da ya bari. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma farasna fil kitabi min shay'in.
A sake. Na'am.
Babu wani abin da a addini a Alqur'ani bai zo da shi ba. Haka ma idan ma bai zo karara ba wannan, to hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aiwa ya fassara wannan abin.
Mm. Zai zo a ƙunshe. Eh. Mm.
Idan muka duba akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ishara da cewa ga fa irin abokin da ya kamata, ga sharaɗin da ya kamata kai mai yin aboki ko ke mai yin ƙawa ki kasance ki duba, sannan ki yi wannan abokantaka.
Mm. Mm. Ki kalla, na'am, ki kalle su. Eh.
Domin an ban manta ba hadisin ba zan iya kawo shi
To sai a kawo.
wannan ɗinsa ba, amma da yake ku yi haƙuri masu sauraro, an da ni ne, shi yasa abubuwan zai ɗan zo muku haka.
Eh. Na'am. Mm.
Gaskiya ban riƙe wannan ɗin ba, amma dai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama aiwa yana cewa ku yi sadaka da wanda ganin shi zai tunar da ku a Allah,
Ma'anar hadisi, na'am. Mm. Na'am.
zai tunar da ku Allah.
Na'am.
Idan kun gan shi za ku tuna Allah.
Na'am.
To mu yi aboki.
Cewa shi rayuwa ta gaba ɗaya abin da Allah ya ba da umarni ne a yi ko abin da Allah ya hani a bari, shi ne rayuwar shi gaba ɗaya.
Aiwa,
Da abin da yake yi ya yi daidai da addini, ya yi daidai da shari'a, ya yi daidai da sunna.
yawwa, kuma aiwa, sannan a cikin gundarin hadisin yana nuna in har kana tare da aboki, in dai har ba zai zama bai zai zama yana kana amfana da shi ba, to zama da shi ba shi da amfani.
Eh. Na'am, daɗa amfanin nan na ɓangaren rayuwar duniya ne ko na ɓangaren nasiha ne ko na jawo hankali ne da makamantansu, amma dai abin da ake so in za ka yi abuta da mutum ya zan ka amfane shi, shi ma idan zai yi abuta da kai ya tabbatar da cewa zai amfanu da kai da wani abu, ko da da nasiha ce ce.
Duk aiwa, eh, yawwa,
Na'am.
yawwa, ka duba idan ka tashi yin abokantaka kai namiji ko ke mace in kika tashi yin kawa, sai ki duba wannan janibin, shin zama da ita zai ringa tuna miki Allah ko kuma zai taya ki saban Allah?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Wato kamar hadis, na'am. Na'am.
Sai ki duba ki gani, shin zama da ita zai amfanar da ke ko ba zai amfanar da ke ba? Sai ki duba ki gani. Wannan kamar an ba shi yasa Allah subhanahu wataala yana cewa inna hadainakum sabilan fa imma shakiran wa imma kafura. Anya ce an ba mu ita karara, malam.
Na'am.
In kana so ka bi, in ba kai ka ki ka kauce, wannan kuma ruwanka.
Na'am. Dan dan kanka.
A wanda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama hiya a'malukum fiha lakum sa faman wajada khairan falyahmudullah faman wajada ghaira zalik fala yalumunna illa nafsu.
Yaiwa. Mm. Fad. Na'am. Na'am.
Haka ne ko?
Haka ne.
To an riga an baka abun karara. Shi sa wani hadisi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta abokanai guda biyu, yake cewa misalin kyakkyawan aboki kamar mai sai da turare ne.
Eh, cewa ga mm. Na'am.
Idan ka zauna da shi, ko da baka sai turaren nan ba, wannan ƙanshin turaren yau da gobe yau da gobe zai sa kai ma a ringa jin ƙanshi tare da kai.
Mm. Mm. Na'am.
Bi ma'ana idan ka zauna da kyakkyawan aboki, ko da kai ba Kyakkyawan aboki ba ne, ko kuma kai kana da munin hali, to in Allah da zama da wannan abokin zai sa kai tasirantu, ka koyi wani abu na ɗabi'a kirki a cikin wannan zama da shi.
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗan wannan.
Ya yi daidai da abin da na'am. Mm.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi kuma mummunan aboki kamar mai zuga zigi ne.
Na'am.
Ka je ka yi aboki da mai zuga zigi, ko da kai baka hura wutan nan, kana yin wannan a ƙira, to wannan hayaƙin kullum kana zuwa ka zauna, to fa sai ya shafe ka, sai ka samu wannan ƙaurin na maƙera.
Mm. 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 Na'am.
Kenan bi ma'ana su idan ka samu aiwa ta ƙona ma tufafi.
Ko ma wutar da yake ziga zigi ɗin ta ƙona ma tufafi, ba ma wai ka yi ƙauri ba ko jikinka ya ƙauri ka tashi a rinka jin ƙauri a wurinka sanadiyar ka zauna kusa gare shi, ba wai ƙaurin kaɗai ba, in ba a yi hattara ba har tufafin naka wannan wutar da take tashi za ta ƙona.
Aiwa, ƙwarai kuwa.
To Malama Aisha, idan muka dibi wannan hadisin zai koya mana abu biyu.
To na'am.
Na farko cewa jalisu su da jalisu salih, aboki na ƙwarai da kuma aboki mummuna.
Saleh da kuma abokin mummuna, ƙwarai kuwa.
To za mu ɗauke shi wannan hadisin mu ɗora a kan abokiya ta ƙwarai da mummunar abokiya.
To yayi.
To abokiya ta ƙwarai saliha muka ce tana da sifofi, mun ɗan fara faɗin su. Na farko tsoron Allah, wadda idan ka ganta saboda tsoron Allah ta za ta tuna ka Allah. Ma'ana duk wani abu wanda ya kauce ma shari'a ba za ta yi ba, duk wani abu wanda za a gani a munana ba za ta yi ba.
Yawwa. Na'am.
Akwai akhlaq na ƙwarai tana da su, akwai tsoron Allah, akwai takawa, akwai faɗin gaskiya, ga sunan dai ba su da iyaka in muka zano.
Ba aiwa wa'annan sifofin, na'am.
Wajibi ne muka ce mace idan za ta yi abokiya da mace 'yar uwarta, ko kuma yarinya in za ta yi abokiya da yarinya 'yar uwarta, ta dibi waɗannan janibin.
Haka ne.
Ba za ta dibi janibi na daban ba, irin janibin kyawu ko janibi na wayewa ko janibi na kaya ko janibi na arziki na duniya da makamantansu, ba shi aka fi so ba. Amma ba laifi ba ne a yi abuta da mai kyau ko kuma a yi abuta da mai arziki ko wayayya, ba laifi ba ne, amma kada wayewar ko arzikin ya sa mutum ya yi ɗagawa ko ya kauce ma hanya.
Ko ya zama shine a gaba ba, ba wancan abin da sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba.
Na'am. Na'am. To sai mummuna aboki, shi kuma yana da sifofi, mummunar abokiya tana da sifofi sosai, shine daga cikinsu rashin tsoron Allah ko kuma ƙarya ko yaudara ko rashin cika alƙawali, ga sunan dai sifofi waɗanda ba su da kyau.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
To zama da aboki yana tasiri kamar yadda muka faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Malam Bahaushe shi ma yakan cewa a karin maganarsa, zama da maɗaukin kanwa
Maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
farin kai. To kenan idan kana zamne tare da ko kuma kina zaune tare da mummunar abokiya wadda ba ta da halaye na ƙwarai, to in ba a yi hattara ba waɗannan halayen na ƙwaran za a sace su ba tare da an sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda shi aboki son aboki yake yi, abun da yake yi sha'awa yake bashi, yana shere shi sosai, baya da labari yake fadawa a cikin me, a cikin son sa, ko da yake duba sai ya ga kansa a cikin faɗin waɗannan maganganun ko kuma yin waɗannan abubuwan waɗanda ba su da kyau.
Ƙwarai kuwa. Haka ne. Aiwa. Haka ne. Haka ne.
To wace shawara za a ba yanzu masu neman abokai su yi taka tsantsan, musamman zamaninmu na yanzu?
To kamar yadda ka faɗa, gaskiya dai aboki yana da tasiri matuƙa a rayuwar aboki.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa a baya, na faɗa a baya.
Na'am.
To, saboda haka, shi yasa ma za ka ga abin da yasa a kai bayanin cewar in ba ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai daman ya faɗa, in ma baka yi irin wannan, ba ka yin irin wannan halin, to za ka ga in dai kana zaune da irin wannan, to sai ya ɗabi'a ita na so take yi.
Na'am.
Haka ne ko?
Sosai.
To shi yasa malaman tarbiyya kansu sun yi magana akan cewar wai ɗabi'a da wirasa wanne ne ya fi ƙarfi
Na'am. To a wajen mu'amala.
a gurin mu'amala.
Na'am.
Da yawa malamai sun tafi akan cewa bi'a ta fi rinjaye akan wirasa.
To.
Kuma ni ma wallahi ina tare da malaman da suka ce bi'a ta fi tasiri akan wirasa.
To.
Don mafi aksari za ka ga mutum ya gaji abu, amma ya zo ya haɗu da wani abun ya bashi.
To.
Ka fahimta?
Na'am.
Ya zo bi'ar da ake wani abun ya bashi. Ni ma a nan
Ok, kamar canjin bi'a kenan.
Yawwa.
Yana iya kawo canjin rayuwa da alaƙa.
Ni a'a, ai abun mu yanzu ai muna magana akan bi'a.
Muna
Bi'ar da abokinka yake ciki, ai duk magana ce ta abokantaka nake kawo maka.
na'am, eh, na fahimta, tana tasiri, na'am.
Ita yanzu aiwa, bi'ar da abokina yake ciki ko bi'ar da mutanen da nake abokantaka da su a inda suke rayuwa, inda na je ina rayuwa.
Na'am. Na'am.
In ba a zan buga ma misali, Malam Yusuf, kamar yanzu misali a Sudan.
Na'am. Na'am.
Ai mu yanzu sai dai mu rubuta littafi, ba ma littafi ba, littattafai akan yadda muka ga juyin rayuwa da abubuwa da abubuwa.
Rayuwa.
Haka ne?
Eh, da abutakar ita kanta wadda ake yi a nan.
Aiwa, da abokantakar yaran da yadda za ka ga an kawo yarinya ga yadda take, amma bi'ar abokin da take tare da shi ko abokin da take tare da shi ba irin bi'ar da take ciki ba ne wancan ta gidansu, ko kuma ba waccan wirasar ba ce, amma sai ta ajiye wirasar sai ta ɗauki wannan bi'ar na wannan mujtama ɗin da take rayuwa, sai ka ga an canja ga baki ɗaya.
Mm. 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 Na'am. To canjin
Kuma ni ma na yadda da maganar su, ni ma na tafi akan malaman education, tarbiyya da suke magana cewar bi'a ta fi tasiri.
da suke cewa bi'a tana tafi tasiri akan haihuwa, a ce babanka ko mamarki ba ta irin wannan rayuwa, amma yanzu ke kin zo kin ɗauke ta, me yasa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To saboda haka
Kina ganin abin da yake kawo haka nan saɓanin bi'a ne, cewa ita yanzu ta samu kanta a wata bi'a.
eh
To bi'an nan ko da ta wata ƙasa ce ko kuma ta wayewar zamani ne yanzu, kamar irin a Facebook ɗin nan da waye wannan ta duniya da ta yi yawa, ita kanta ta yi kawo tasiri da game da alaƙa da abutaka.
wallahi Malam Yusuf, ta kawo wannan sosai sosai, amma ban ƙarasa wancan magana ba, ka ɗan katse ni kaɗan.
To a ida kafin, to a ida kafin mu shigo.
Bari in ɗan ƙarasa sai in dawo, sai ka yi min tuni akan wannan magana da ka faɗa, amma bari in wannan. Ai muna magana ne akan yadda za a ba mutum shawara yadda zai nemi aboki.
To bismillah.
To saboda haka ni ina ganin tunda har an yi magana cewa akan aboki yana tasiri akan aboki, kenan bi'ar wannan abokin tana tasiri akan bi'ar aboki ɗan uwansa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Tunda har
So da yawa wirasa za ta iya tafiya, ya saci wannan bi'ar da wannan abokin yake ciki ya yi amfani da ita, ta zama ta yi tasiri a kansu.
Na'am.
To ni da'iman shawarar da nake ba wa'in 'yan uwana, a duk inda muka samu kan, especially mata, muna da irin wannan problem din, muna da wannan mushkilar ta ɗaukar ɗabi'a da warware.
Na'am. Na to. Mm. Mm.
Ka gane? Da warware za ka ga minti kaɗan wallahi nan da nan mace ta canja ta sakamakon abokiya, ko dai ta zama mummuna ko kuma ta zama kyakkyawa.
Eh, ƙwarai. Mm. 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 Mm.
Har za ka ga mutane suna
To a nan malama, wani aka fi yawan samu? Waɗanda suke tashi daga muni shi zai zuwa ga kyakkyawan hali su suka fi yawa, ko waɗanda suke komawa baya daga kyakkyawa su koma zuwa munana? Wani ya fi yawa a tunaninku, a ganinku na zamanku a waje?
ai to wallahi Malam Yusuf, ni abin da zan faɗa, ai wannan faɗar ya zo cikin Alƙur'ani, a shedan ne ya ce ya yi rantsuwa ya ce sai ya ɓatar da me da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya fitar da shi daga ka tafi kai la'ananne ne, me ya ce?
Mm. Mm. Mm.
Ai ya yi rantsuwa sai ya halakar da bani Adam ko?
Na'am. Mm.
To saboda haka ni yanzu ba zan ce maka wai a iya ni da tajrubar da na gani wanda suke ja munanan, aha, munanan abokanan, munanan abokanan sun fi jan mutane akan kyawawan abokanan.
Eh. Na'am, shi muke magana, eh. Waɗanda eh. Na'am.
Ka san saboda in aka ce mu mata duk inda sharholiya take da abubuwan da ya'ani a saki jiki yauwa a babboɗare yadda to mu nan muka fi kauri.
Mm. Sakewa da eh. Eh. Sun fi son ire-iren waɗannan abubuwan.
To mu nan muka fi kauri. To shi kuma mummunan aboki lokacin da daman wannan ka tsinci kanka a wannan lokacin da yake ni na Malam Yusuf na san yarinyar da wallahi azim ita da Allah subhanahu wata'ala ya sa din ta dan fara kwasar ɗabi'ar da Allah ya sa kuma da ya muka haɗu da ita sai Allah ya dawo da ita.
To. Mm. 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 Wato marasa a
Eh, wai ina so in kai ka ne wai ai yanda ma abubuwan zaka ga yanda ake minti kaɗan mummunan aboki zai iya fuskar aboki, yawa ya canja masa tunani.
to. Kyakkyawan aboki, na'am. To.
Wai suna fita sai take sai kullum za a fita sai Sai a ɗauki dogon riga a sa.
Mm.
Sai ɗaya daga cikin abokan ƙawayen nan sai ta ce ta yi fushi ranar za a fita, menene wance?
Mm.
A ni kullum in aka tashi fita, in za a fita, ni na ce a sa wando ba riga da wando ba za a sa ba, sai dai kullum ku naku za a sa a baya.
Mm.
Sai aka, saboda wannan fushin da ta yi, sai aka ba ta haƙuri fa, su wai abokanan fa.
Mm. Eh, suke eh,
Wai sai suke ba ta haƙuri, to shi kenan yanzu goban Allah da kayan da kike so za a sa yanzu dai tunda an riga an sa wannan, to a sa.
eh, eh, a fitan.
Eh, goban an zo nata za a sa na riga da wando.
Mm.
Kaga kuma yauwa, kuma washe garin da aka zo din za a fita, ko kuma da fitar ta ƙara zagayowa, sai aka yi irin shigar da take so.
Eh, na riga da wandon za a sa. Mm. Na'am.
To ka duba ka gani fa, yau da a ce sun tafi sun tafi sun tafi yaya kuma wallahi din sun ai yanda take faɗa ba sai da ta sa ta ce da na fara sawa sai da na tafi ina rufe rufe haka irin kamar irin mutum bai da gaskiya, ka fahimta?
To. Eh. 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 Ba shi da gaskiya, ba ta son a ganta saboda ba sifar ta bace.
Aiwa, aiwa, aha, amma da yau da gobe,
Eh, ta yi wata sifa wadda idan an ganta da mutuncinta da girmanta da daraja ta gaba ɗaya zai zube a mutane. Saboda haka ba ta ma son a ganta, kuma dole ta samu ranta sai ta fita ɗin.
aiwa, to yau da gobe
To kin ga wannan ai wauta ce, dole sai an ganta ai, tunda ta rige ta fita sai an ganta.
gaskiya, to yau da gobe,
Eh, shi Allah ba zai yi haka ba.
to yau da gobe Malam Yusuf, sai gashi ta ce wallahi azimu yau da gobe yau in na sa in ji in na dan wannan sai kawai in ce adi, ka gane, in tafi kawai adi.
Mm. Mm. Eh.
Gobe ma in ta ce sai da na fara ya fara zame min adi, sai can da Allah subhanahu wata'ala da ya taimake ta bai na so din da yawa ba.
Mm. Na'am.
Allah ya raba ta da Allah ya kawo bi'ar da
Wa'annan miyagun abokan ko kuma Allah ya kawo mata canji da gare shi.
yawa shi bi'ar da sai Allah ya kawo rabuwan ta da wurin da ita wannan kawar take, sai bi'an ta canja, sai ta samu wasu ƙawayen kenan ba waccan ba ko ba wa'ancan ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To fa shine fa take ba da labari, kaga fa ka duba ka gani.
Sun canja mata ra'ayi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Aiwa,
To.
to mafi aksari gaskiya
Mm. Canja mutum ƙwarai zuwa abun nan ya fi yawa.
canjawar daga mummuna daga kyakkyawa zuwa mummuna ya fi yawa akan kyakkyawa daga mummuna zuwa kyakkyawa.
Na.
Amma tare da haka akwai mutanen da na sani da yawa sun zo nan.
To malama, na'am. Mm. Mm.
Ni akwai wacce na sani wallahi lokacin da na fara ganin ta, ina irin wannan ɗinkin nan wanda duk ƙirji a waje baya a buɗe, da shi na fara ganin ta a garin nan, amma bata bar garin nan ba sai da ta koma tana sa safa da hijabi har ƙasa, niƙabi ne kawai ba ta sawa.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Ba laifi, ba laifi.
To kaga alhamdulillah.
Ai an ci gaba malama, haka muke so mu a rinka samun ci gaba.
Eh, sosai ma, sosai ma, aiwa, sosai ma.
Eh, a rinka samun ci gaba. To malama, su waɗanda yake cewa mutanen kirki ne, me yasa su ma ba su da wannan kazar kazar ɗin ƙoƙari su janyo wasu waɗanda yake cewa lalatattu ne su shirya su?
A'a malam, ba kazar kazar ne ba su da su ba, ai wancan rantsuwar da shedan ɗin nan yayi, ka fahimta?
Ba za mu sake ba mu ce tun da shaidan ya yi rantsuwa Allah ya bashi sa'a a kanmu kawai duk yadda ya ga dama zai yi da mu. Wannan illa ce, wannan illa ce.
Haka ne,
Mu janye, ai shaidan ba zai iya, ai muna da Allah, kuma Allah ya ba mu abin da za mu tunkara shaidan da wasu sa da yanda yake cirka mu a cikin ɓanna mu je mu yi.
ƙwarai illa ce.
Ai muna da Allah, muna da addu'a, ya kamata mu riƙe wannan addu'a da ita ce kariya gare mu tsakanin mu da mu da wannan shaidan. Ai mun san maƙiyin mu ne, kuma an gaya mana ayoyin Qur'ani sun faɗi.
Ƙwarai kuwa,
To saboda haka kada mu sake mashi dan cewa ai tunda ya riga ya haka kawai shikenan ya same mu duk yanda ya ga dama zai yi.
gaskiya ne.
A'a. Wace shawara, na'am, wace shawara zaki ba yan uwa mata game da, na'am,
A'a, wato dama ai Malam Yusuf, yawa ba wai ina faɗa cewar wai wannan ra'ayin, a'a, abin da yake shine zahir nake gaya maka.
na'am.
To amma tare da hakan ai daman ban ƙarasa magana ba ka katse.
To bismillah.
Tare da haka ba za mu saka masa ragama kamar yadda ka faɗa cewar a'a shikenan saboda ai shedan waye waye shikenan bar mu, eh.
Mm. Ya riga ya faɗa. Eh.
To amma dai gaskiya ba zan ce maka wai kyawawan abokanai ba sa ƙoƙari su jawo abokanansu a jiki ba, suna ƙoƙari su jawo, kuma ana samun a samu wannan karɓuwa.
Mm. Na'am.
To amma kamar yadda na faɗa maka cewa ɗin nan, wallahi wani zuban yanzu bari buga maka misali.
To bismillah.
Malama Maryam ta yi lecture Friday ɗin da ta wuce a nan Kafi Indimi.
Na'am.
Wannan Friday ɗin da ta wuce.
To.
Ina jin dududu yaran da muka je gabaki ɗaya ko mutanen da muka je wannan ƙa'a gabaki ɗaya ba mu fi mu 40 ba in ma mun kai.
To. Na'am.
So amma sai nake tambaya nake cewa ya aka yi aka samu wannan, sai aka ce wai akwai barnamin ne a ne a Razi.
Mm.
Kuma barnamij ɗin sai da daddare za a yi.
To.
Kaga kenan ashe ba zai hana zuwan wannan lecture. Kuma wallahi lecture ce wacce da an zo ko za a istifada fiye da yadda ba, eh wallahi.
Mm. Mai yawa. Za a amfana sosai.
Kwarai kuwa, kuma an shirya ta ne da Turanci da English ma, yanda kowa zai idan ma da akwai Yarba da meye da su yaran wanda ma Hausan bai yawa bata
Waɗanda ba sa jin yaren Hausa akwai wani yare na Turancin wanda za su fahimta. Eh.
yawa Hausan bata ishe su ba, da Turanci aka yi lecture.
Na'am.
Amma wallahi duk da haka, saboda abubuwan wato ba wannan ake so ba, sai ya kasance wallahi ba su da yawa.
Mm. Mm.
In ka ga yadda ni kaina na ringa fighting, na ringa jawo yara.
Mm.
To ni dai ina jin na taho da mutum huɗu ne, da kyar na taho da su.
Da kyau.
Shi ma sai an fara ta taho raksha ta ringa zagaye. Almuhim dai aka samu.
Mm.
Amma da muka zo, abun bakin ciki, abun takaici, wallahi sai ya kasance duk girman ka'ati indini ɗaya hall ɗin nan ɗayan inda aka yi wannan, ban dai sanya su, almuhim dai wannan babban.
Mm. Mm. Eh. Na san shi.
Wallahi duk wallahi ko rabin, ko ka san ɓangaren maza da mata ne, to rabin kujerun nan wallahi ko layi biyu ba mu cika ba.
Eh. Na'am.
To me ya kawo wannan?
Mm. Rashin zuwa ɗin?
Eh mana malam.
Eh, eh. To akwai abubuwa da dama waɗanda za su iya kawo wannan.
Sannan an tura, an yi posting, an yi posting ta ko ina. Ni na ga sanarwar wannan, maza sun yi posting, sun sa a status, sun yi menene, an yi posting.
Eh. Shi,
To me ya za a yi malam?
na'am. Ita shi irin wannan, Malama Aisha, ita hanyar shari'a da kuma mai kiran mutane zuwa ga shari'a dama dole ne ya sifantu da haƙuri. Abinda kake kira mutane zuwa gare shi, su ba shi suke hange ba, ba shi suke kallo ba.
Gaskiya ne. Haka ma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Kwarai kuwa.
To saboda haka shi mai da'awa don ba a karɓa kiransa ba da yawa, ai 40 ma ya yi. Akwai annabin da aka ce zai tashi rana a ƙiyama bayansa mutum ɗaya. Ta ina ga mu masu laifi mun tashi bayan mu, koko masu sauraren mu mutum 40, Malama Aisha?
Haka ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Wannan har a alkiyama akwai annabi yana da jama'a, akwai annabin da zai zo ba za su wuce 100 ba, akwai wanda akwai annabin da zai tashi shi ma yana da wahid, mutum ɗaya.
Shi wa ma'ahu aiwa rajulun ai wahid. Kwarai kuwa, haka ne, haka ya zo.
Eh, so saboda haka kasancewar mutum 40 sun zo kada zan abun nan. Ina ƙara ba da wata shawara, su yaran nan a rinka ɗan ziyartar su, alal misali ko da gidajensu ne, sannan ku kai ya ƙoƙari ya aiki ya karatun naku, in jin dai ba matsala a wurin karatun, ana fahimtar abin da ya kawo.
A to ai
Eh, ke shekara ta nawa kike? Ina shekara ta kefa, ina shekara ta kaza. To da Allah ku dage, abin da ya kawo ku da Allah shine za ku yi. Ku rufa muna asiri, ku rufa mu ƙasar mu asiri. Eh, ƙwarai da gaske ana dan haba haba da su, ana dan jajjawo su, amma idan aka tsabbace a waɗannan 'yan iska ne ba za mu je wurin su ba, to ya za a yi su shirya?
Gaskiya ne.
In aka ɗauke su 'yan iskan, to su ko 'yan iskan sun samu abokai, kawai sai a je a yi ta iskancin.
Walla
A'a, shigo su za a yi. Wannan shigowar da za a yi ita za ta ba da daraja.
gaskiya ne malam abin da ka faɗa.
Na'am.
Abin da muka shirya kenan da ita Malama Maryam, ina jin ka gane ta aiko Malama Maryam Abba, kanwar sarki ko?
Mm. Na'am. Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Abin da muka shirya da ita dan ce da muka tattauna wannan kadiyar, to yaya aka samu wannan fashal din?
Eh, gaskiya ne. Mm.
A ce an shirya lecture bai fi 40 ba, wannan mutane sun zo, to ya aka yi haka, wanda kuma an sanar da shi ya fi usbu'ain ana sanar da wannan lecture.
Gaskiya ne. Ba ma gaske
Ina jin malam kai ma ka san ka ji ta ko wannan lecture da aha.
wannan na je ana sanarwa sosai kuwa.
A yawwa, kaga an sanar da ita, an sanar da ita.
To
Almuhim mun zauna mun tattauna, to me ya kawo wannan fashal din?
eh, to gaskiya
To mun dai tattauna, mun tattauna, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari.
me kuka gano? Me kuka gano?
Eh, yanzu abin da kamar yadda ka faɗa ɗin nan, za mu dole za mu ringa ziyartar su.
Gaskiya ni ina ba da shawara ziyartar su.
Hello?
Eh, ziyartar su, na'am.
Yawwa, za mu ringa ziyartar su, muna jin menene.
Mm. In kuka ziyarce su za su zamo abokananku, duk da yake ku uwayensu ne, ku ɗauke ku matsayin su zo.
Sannan duk yawwa. Hello?
Hello, na'am.
Yawwa, sannan na biyu muka ce za mu da wani zubin gaskiya ita da yake ta fi ni himma zuwa masallacin Juma'a, ina zuwa amma gaskiya ba ko da yaushe ba, kuma masallacin da yake nake zuwa mafi aksari gaskiya na fi zuwa nan na Abdulhayy Yusuf can Jabara nake tafiya, kaga ba da alaka ma da ga wani dan Najeriya.
Na'am.
To amma da ta zo sai muke zuwa nan na Ifriqiya, kuma muna haɗuwa da yaran waɗanda suke ɗan zuwa masallaci, muna gaggaisawa, kuma muna ɗan jajjawo dai wasu, mukan ce ku zo ki same ni a waje idan mun yi wa da su za mu zo to mu haɗu a masallacin Juma'a.
Mm. Mm.
To ai ne a ki zo mu yi sallah sai mu tattauna.
To yawwa.
Ai kaga duk wannan yana jawo hankalin so don su zo su ga yadda ake yi idan an idar da sallah za a haɗu a gaggaisa a ji daɗi.
Na'am.
To a wance kina nan dan yanzu ni Malam Yusuf idan ina so.
To yanzu Malama Aisha, game da maudu'in mu wanda muke magana na abokai, mun gano dai abokai 'yan sharholiya su suka fi yawan jaye mutane.
Na'am.
Duk da yake cewa su ma mutanen aka ce masu halaye na kirki su ma sukan ɗan jawo daga cikin waɗancan, kamar yadda ki buga muna misali, wata ta zo tana saka sutura wadda bata dace ba, amma Allah ya shirye ta sanadiyar abokananta ta dawo tana sa sutura ta kware.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan taimako ne daga Allah, kuma irin hakan muke so Allah ya ƙara muna ire-iren su. Su yaran nan da kuke ta fama da su a masallatai da ina da ina, na farko da Allah ku rinka nuna musu cewa ku fa 'ya'yan kirki ne, inda kuka fito irin wannan rayuwar ba ita kuke yi ba.
Amin.
Saboda haka mu muna ganin ba laihin ku ba ne, laifin abokananku ne.
Haka ne.
Saboda haka duk wani aboki wanda zai bata rayuwar ku, ya deceiving ɗinku, ya bata muku da mutunci, ya zubar da muku shi a nan, duk yanda kike ganin ba gida kike ba, kina nesa ne inda ba a ganin ki da makamantansu, wannan abun ana ganin ki, ko da kike koma akwai labarin ki kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Mun sha ganin irin waɗannan.
Wannan haka ne.
Saboda haka a nuna musu cewa ba laihinsu ba, laihin abokane ne. Saboda haka duk wata abukiya wadda take da wani mugun ra'ayi ko wani shashanci da makamantansu, ku nisance ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ku iyaye ne, za ku zo, ku ne za ku haihu, ku ne za ku yi tarbiyya, ku ne za ku koyarwa, ku ne za ku zama likitoci da makamantansu.
Haka ne.
To ya za a yi wanda bai da tarbiyya ya ba da tarbiyya?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, saboda ai mace ita ce gida, idan ita ce al'umma, idan ta ginu al'umma sun ginu, idan bata ginu ba al'umma sun ruguje.
Zai taɓa yiwuwa ba. Al'umma. Na'am.
Duk lokacin da aka samu fashal aka ce yau mata sun zama fashilin, to kalas an samu fashal a wannan al'umma, wannan mujtama an samu matsala.
Al'umma ta zama ƙwarai da. Na'am.
Amma duk lokacin da aka ce yau mata sun gyaru, to wannan mujtama wallahi sun gyaru. Zaka ga mafi aksarin mujtama ko kuma mutanen da society din da za a ce wa'annan ba su da kirki, to idan ka duba matan cikin su ne ba su da kirki. Ka fahimta? Saboda matan su suka fi tasiri, su ne masu tarbiyya, su ne masu faɗa aji.
Ƙwarai.
Kai in ban yi mubalaga ba, su suke juya ma mazan. Haka ne ko ba haka ba? To kaga kenan ashe duk abin da ya faru kenan su ne.
Ƙwarai.
To zaka ga kuma mafi aksarin al'ummar da zaka gansu su ma sun gyaru, to wallahi zaka ga idan ka bincika matan al'ummar ne gyararru kintsatsu.
To. To malama, muna magana akan abukiya tana da tasiri ga 'yar uwarta abukiya. Mun fahimci wannan.
Haka ne.
To menene alamun da za ka gani ka gane cewa wannan abukiyar ta ƙwarai ce, sannan abutar da take min ba wai ta bisa bisa ba ce, ta haƙiƙani har inda Allah wannan abukiya ta ce?
To Malam Yusuf, wannan kayi min tambaya wacce ta abin nan, saboda sanin zahirin mutum, a sanin baɗinin mutum sai Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma dai ni
Ai alama na ce, alamomin da za ka iya ganewa.
to ai ka sani ne abun Malam Yusuf, wani zubin mutum zai zo da sima kamar haka ne, amma ashe ba ita ce simarsa ba, akwai simarsa.
Eh.
Ka fahimta? Wannan wata sima ce ya zo da ita, sai kuma daga baya abun yake bayyana.
Eh.
Ka fahimta?
Ƙwarai.
Amma dai da'iman abin da mutum zai lura, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kai ka ringa yin addu'a, ke ki ringa yin addu'a, Allah ya haɗa ki duk inda zaki, Allah ya haɗa ki da ƙawaye na gari, mutane na gari.
Na'am. Na'am.
To idan kika yi haka, sannan sai ki bi kuma wannan ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi abokanai da wanda ganinsa zai sa ku tuna Allah.
Na'am.
Misali, za ta ce gobe zan yi azumi, muna yin chatting, ke gobe Litinin fa zan yi azumi, zaki?
Eh.
To mu yi azumi.
Ko kuma gobe Alhamis fa.
Ke yau gobe Alhamis zaki azumi? To eh zan yi, to mu yi tare. Kin san ayyamul bid ya zo, mu yi wannan kwana 13, 14, 15 ɗin nan, zaki? To mu zo wani abu ya taso, to mu haɗu mu yi addu'a ma, mu yi saukar Qur'ani, mu yi haka dai, mu yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana.
Na'am. Na'am. Na'am.
To irin wa'annan kai dai ka bi wannan abin, sannan saura kuma ka bar wa Allah.
Irin mutanen da suke eh.
Saboda wallahi Malam Yusuf, so da yawa mutum zai zo maka da fuska, amma ba wannan ita ce fuskarsa ba.
Eh, ya zo ma da magana amma ba shi ne a haƙiƙanin abin da a cikin zuciyarsa ba.
Aiwa, aiwa, Aka ce menene kura ce amma da fatar akuya.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, mafi aksarin mutane haka ne.
Na'am.
So amma abin da kawai zai maka jagoranci, kai dai ka sa takawa a cikin ayyukanka.
Eh. Na'am.
Sannan da'iman ka ringa addu'a, Allah Ubangiji, ni dai ina yawanta wannan addu'a.
Na'am.
Allah ya haɗa ni da mutane na gari, Allah ya haɗa ni da abokanai na gari, duk inda zan shiga ya Ubangiji ka haɗa ni da abokanai na gari.
To. Mm.
Kuma alhamdulillah ba inda na shiga na haɗu ni dai da mutanen banza, alhamdulillah.
To. To alhamdulillah.
To ina ga addu'a ita za ta haskaka wa mutum, saboda Malam Yusuf, da'iman kai kanka ka sani mafi aksari zahiri a mu da zahiri za mu yi amfani.
To. Mm. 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 Eh, Allah shine yake sai Allah, sai Allah.
Baɗinin mutum kuwa sai Allah.
Na'am.
Aiwa.
Mm. Gaskiya ne. To kamar irin wannan gudun, wace irin nasifa zaki wa su sauran yaran nan game da su abokanan da suke tare da su?
To wallahi a kamar nasiha ta ko kuma a shawarar da zan ba su bai wuce
To shawara kusan ita ce nasiha ma idan muka diba. Duk abin da zaka ba wa mutum shawara kamar nasiha ce kake mai, kana ganin in kai ne ga yanda zaka yi.
yauwa. Aiwa. Gaskiya ni in ni ce ina ba da shawara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba abokanai, ya faɗi wa'annan sifat wanda kaza kaza zama da shi zai sa ka fa'idantu, ba wai a ka ragu ba.
Eh, shine abin da kake so ga kanka. Eh. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To in ka duba irin wa'annan, ka duba ni in ni ce in zan yi abokantaka da kai sai na ko da ke sai na duba irin wannan qualities din.
Mm. Mm. Na'am.
Idan kina da wannan qualities din, to ɗawali zan yi abokantaka da ke.
Na'am.
Zan zama ina tare da ke saboda ni ma in kwashi wannan albarka ko in kwashi wannan abun na son nan na wannan ɗabi'a, ni ma in na feta don in zama irin ki.
Mm. Mm. Mm.
Amma
Malamai na psychology suna cewa ya kamata idan mutum zai yi abuta to ya samu wanda yake kamar daidai shekarunsa, kada wanda ya wuce shekarunsa ko wanda bai kai shekarunsa ba.
haka ne,
Wataƙilan sun yi la'akari da cewa tunanin wanda yake shekarun ku ɗai da naka zai zo ɗaya.
haka ne.
Wataƙilan suna ganin cewa idan ka fi shi tunani ko ka fi shi shekaru, to tunaninku ba zai zo ɗaya ba. Ko kuma ka fi shi ilimi ko ka fi shi wayewa, abutakar za a samu matsala saboda shi zai yi ma kallon jahili ko kuma wanda bai san komi ba.
Taba'an, taba'an magana da suka faɗa malaman psychology sun yi gaskiya cewar idan mutum zai yi abokantaka, ya yi abokantaka da daidai shekarunsa.
Na'am. Mm. Sa'an shi.
Shi yasa ma hikima ta wannan zaka ga sai aka ɗora ko da makaranta ce, sai aka ce ai idan an tashi daga shekara 6 duk za in aka kai yara makaranta zaka gan su duk saf irin kamar shekarunsu ɗaya, tunaninsu ɗaya, hankalinsu ɗaya, duk abin da za su yi iri ɗaya ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Tunaninsu ɗaya, fahimtar su ɗaya. Mm.
Idan wannan ya zura da gudu, wancan ma zura zai da gudu, saboda me?
Mm. Na'am.
Duk shekarunsu ɗaya, hankalinsu ɗaya, ko masu iri ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane hikima ma ta wannan a tara mutane a ce musu ai sai a sa su a shekara 6 ko shekara 7, za ka ga in ka je aji ɗaya duk ɗan shekara 7 ne yawanci, mafi aksari da wuya ka samu wanda ya haura haka.
Mm. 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 Na'am.
To za ka ga shi yasa sai hankalinsa yake daidai da daidai.
Mm. Na'am.
Ko da za a samu rigima ba a fiye samu ba. Za ka ga idan aka samu, tunda na yi koyarwa a nan ma na yi koyarwa, sannan a Najeriya na yi koyarwa.
Na'am.
Za ka ga idan aka samu yaro wanda ya fi tunaninsu ba iri ɗaya ba ne, wanda ya fi su girma, to za ka ga an samu cin zali, ya ta dukan saboda tunaninsu ba iri ɗaya ba ne, ko kuma ya ringa koya musu wasu abubuwan wanda ba tunaninsu shi bai su bai kai nan ba.
Haka yake. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimta?
To malama, duk da yake muna magana akan abutaka, me ke gurɓata abutaka?
Aiwa.
Wani bi akan samu abuta ta gurɓata bayan da ta yi kyau, wance abokiyar wance ce sun daɗe tare shekaru amma yanzu su zo su saɓa. Me ke kawo haka nan a tunaninki ko a ganinki?
Wallahi da tunanina da ta jurbata ni wanda yake abun da yake jagula wannan irin al'amura, wato mutane.
Mm. Na'am. To kamar waɗansu ne to eh.
'Yan shige da fice, 'yan sa ido, 'yan gani na iya, 'yan gani kashe ni, duk na ambace su da irin wannan, da 'yan ai mun gani wallahi sai an rabu, duk na ambace su da wannan sunan su ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wa'annan su ne masu tasiri a cikin raba alaƙa tsakanin aboki da aboki. Za ka ga an zauna.
To suna da wata manufa ce koko dai su dai rabu ɗaya ne kawai koko suna son abokiyar ta dawo musu ne?
To wallahi wani lokacin za ka ga idan ka je ka duba sai ka ga to wai me hikimar na in ka je yau ka zo ka zauna yau, to me hikimar shiga ke da kika yi?
Raba aboki da aboki, raba abokiya da abokiya. Na'am.
Sai ka ga babu hikima a ciki. Wani zubin kuma sai ka ga hikimar da ka faɗa cewa ɗin nan tana so ne ita wannan abokiyar ta dawo gurinta, shine hikimar ta na raba su.
Eh.
Ka fahimta?
Na'am.
To wani zubin ba ma ɗaya kawai ɗan menene ake cewa ni ba menene ni ba amfana ba, me ke ma ba ki amfana ba.
Oh, kowa ya rasa kenan.
Ka fahimta? Yawa, kowa ya rasa.
Mm.
Kowa ya rasa. Kenan ni ba amfana ba, ke baki amfana ba.
Mm. Na'am.
Za ka ga irin wayannan abubuwan gaskiya muta.
To wace shawara zaki ba irin waɗannan abokanan da ƙoƙarin su raba abokiya da abokiya saboda waɗannan manufofin? Wani tunatarwa zaki musu da cewa wannan abun laifi ne, bai kamata hakan ba?
To wallahi ni a shawar da zan yi ko nasiha da zan yi akan wannan, zan gaya wa masu irin wannan, na farko dai su ji tsoron Allah, su tuna cewar wannan abokantaka kamar abu ne daman addini ma ya yarda da shi, ya zo da shi, shi yasa ma gashi nan a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya ambata.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Sannan gashi a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo mana da maganganu akan abokantaka, shi yasa ma har aka haska mana yawa yawa ina ya zani saboda kan mu tafi sakakaka.
Akan abokantaka da darajarta, na'am, da falalarta.
To ina ganin ni shawarar da zan yi ba su, su ji tsoron Allah akan irin wannan shige da ficen akan abokanai wanda suke tare.
To malama,
Kamata in baka yi ƙarfafa gwiwarsu ba, to bai kamata a raba a wannan dangantaka ba.
Abutan ba?
Saboda haka ni ina ganin irin shawarar da zan faɗa, saboda na ga mutane da yawa waɗanda suna da irin wannan al'amarin, kuma wanda idan ka bincika sai ka ga ba wani istifada ba, babu hikima a cikin abin da suka yi.
Game da abin da suke. To mata Allah malama, to a nan ne lokaci yake muna halinsa.
Aiwa.
Muna godiya da irin gudunmuwar da kika ba mu game da wannan sha'anin na abutaka. A nan muke godiya, sai kuma wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu. Yan uwa masu kallon mu, a nan ne lokaci.
To Malam Yusuf, ni ma ina godiya da kuka bani wannan dama a na zo wannan, kuma dama wannan fage wallahi yana da faɗi, ya kamata a ƙara buɗa shi, amma dai Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, ya sa a mizanin hasanatukum.
To amin. Amin.
Ni Aisha Magaji Umar ya kasai nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yan uwa masu kallon mu, nima ina muku sallama a nan domin lokaci ya yi muna halinsa, sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.